A yanzu yanzun nan za ku ji babban dalilin da ya sa arewacin Najeriya muke matuƙar fuskantar matsatsalu daban-daban. Ba ma iya arewacin Najeriya ba, har da kudancin Najeriya baki ɗaya. Amma kafin ka tsaya ka saurara, ya kamata ka sani cewa kai ma fa kana da laifi, haka zalika ni ma ina da laifi, ke ma kina da laifi. Kuma duk ɗinmu muna da laifi. Abin da ya sa na faɗa haka, saboda ga wasu dalilai guda uku da zan faɗa. Dalili na farko shine, na farko, 'yan siyasanmu sun mai da mu ƙananun yara, sun mai da mu ba mu san me muke yi ba. Dalili na biyu, ba mu ɗauki matsalar wani a matsayin matsalar mu ba. Ma'ana, idan talaka ya shiga wani mummunan hali ta dalilin ɗan siyasa, sai mu ce wa ya kai shi, ai tun da ni ban shiga wannan hali ba, babu ruwana. Yanzu kawai ka kula da kanka. So matsala ta biyu kenan. Sai matsala ta uku, damuwa da sai an yi mana. Ma'ana, ba za mu tashi mu je mu nemi namu na kanmu ba. Damuwa da cewa mu sai gwamnati ta yi mana. Maimakon mu tashi mu je mu nemi namu na kanmu ko mu yi da kanmu, sai mu ce a'a, sai mu kashe zuciyarmu har sai gwamnati wai ta zo ta share mana hawayenmu. To mu sani cewa in dai ba za mu tashi tsaye ba, za mu kasance a cikin wahala, za mu kasance a cikin masifa, za mu kasance a cikin jaraba. A yanzu kowa ya riga ya koma 'yan siyasa, ɗan siyasa. Malaman addini sun koma 'yan siyasa, kun san da haka. Wasu daga ciki sun koma siyasa dumu-dumu, ba sai mun gaya muku ba. 'Yan ta'adda yanzu sun samu ɗaurin gindin da wai ɗan ta'adda ne wai zai zo social media ya video live, ya nuna fuskarsa, ya nuna location ɗin shi, ya faɗi maganganunsa yadda yake so, kuma a ce wai an rasa yadda za a je a kama shi. Amma a yanzu da a ce za ka kuskura ko za ki kuskura ka buɗe baki ko ki buɗe baki ko mu buɗe baki mu zagi wani ɗan siyasa, ballantana a ce ka zagi wani gwamna ko ka zagi wani minista ko kuma ka zagi shugaban ƙasa ko dai ka zagi wani jijjigen ɗan siyasa, wallahi ko mutuwa kai 24 hours ya yi yawa, sai an gano kabarinka. Wallahi sai an gano duk inda kake. Amma me? Saboda me? Saboda su ba za su yarda a zage su ba. Amma a yau da a ce za mu ɗauko abu na farko shine mu damu da damuwar talakanmu. Misali, yanzu kamar gwamnoni, idan da a ce sun damu da damuwar talaka, mu ƙaddara gwamnoni kamar 10, kaɗan daga ciki, gwamnan jihar Sokoto, gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan jihar Zamfara, gwamnan jihar Taraba, gwamnoni dai kamar gwamnoni kamar guda 10, aƙalla a ce a samu kamar biyar waɗanda suna cikin jihar su tana cikin masifa, a samu kuma wasu biyar waɗanda su kuma suna maƙwabtaka da su, sai ƙungiya su convoy su je su sami mai girma shugaban ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa, ga abin da yake damun talakawanmu, wannan matsala ta fi ƙarfinmu. Idan ba za ka dafa mana ba, to mu za mu ɗauki mataki da kanmu, za mu iya canza sheƙa. Wallahi wallahi, a yanda Tinubu yake son mulki, 24 hours ya yi yawa, wallahi sai an ɗauki mataki. Amma me ba za a yi ba? Mu kuma ga mu talakawa mun san fa wannan abin yana faruwa, amma mun kasa fitowa mu ɗauki mataki, sai mu ce ai mu abin bai zo yankin ba. So a hankalinka, idan aka gama da wancan yankin, ba yankin ka za a dawo ba? Duk abin da kuke tunani, musamman yanzu yanda 'yan ta'addan suka ga sun samu ɗaurin gindi, sun samu ɗaurin gindi 100%, to sai ku gaya min ina ne ba za su shiga su yi ta'addancin su ba. Yanzu bai idan ka san ɗan mai garkuwa, ɗan garkuwa da mutane ya kama ka, in ka san sun kama ka, kar ma ka ce wani kaza kaza, wai za ka kira ma'aikata kaza kaza kaza. Mafita ka guda ɗaya ce: nemi kuɗin fansar da suka nema ka biya su. In ba ka da shi, kwanta a harbe ka kawai, ya fi sauƙi. Yawwa. So dole sai mun miƙe tsaye, malamanmu sai sun cire son zuciya, sun koma magana ta tsakani da Allah. Mun san dai kaɗan daga cikin wasu malaman suna faɗa gaskiya, wasu kuma sun riga sun koma 'yan siyasa, ba wani zancen faɗa gaskiya. Haka zalika manya-manyan sojojinmu, wasu suna iya bakin ƙoƙarinsu, wasu kuma da sun riga sun koma 'yan siyasa, su ma suna karɓar kasansu kamar yadda wasu malaman suna karɓar kasansu. Haka zalika duk wani ɓangare wanda zai magance matsatsalu na arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya, wasu za ka ga akwai gurɓatattu. Haka 'yan siyasan, haka jami'an tsaron. So dole sai mun zage mu talakawa, mun nuna cewa mu ba mu damu da 'yan siyasa ba, sai mun nuna cewa fa damuwar kanmu muka sani, ba mu damu da damuwarsu ba, sannan fa za a zauna lafiya. Amma fa shawara ce kyauta A gare ni. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya, mata da maza.